Shirya, amma asiri ne, asiri ne. Don Allah, inda yau ne a ce da dare za tashi, kara gaya ma kowa, masallacin ga mu kadai da daren ga mun ji aikin umura, kar kowa ya faɗi ma kowa. Na yi imani duk hanyar da wani zai yi labari ya fita sai ya yi. Haka ne ko ba haka ba? Eh, wani ya yi flyer, wani ya sa status, wani ya yi text message, wani ya yi vocal, ko ba haka ba ne? Kowa dai ya san hanyar da zai bi ya ba da labari. Jama'a, ina son jawo hankalinmu. Kaga TikTok, kaga status, kaga liking da sharing da muke yi, wallahi duk wanda ka share abinda Allah ya haramta, waƙa ne wani yayi, mugun hoto ne, magana ne na karya, abu ne Allah ya haramta, ka gan shi a TikTok ka share, ka gan shi a Facebook ka share, ka gan shi kan status wani ka comment, kiyama za ka yi bayani gaban Allah. Yau an ka shiga TikTok ka iske diyan musulmi, bannan da yaran matan musulmi ke yin TikTok yau, hankalinka ya tashi. Suna saka kansu silara. Ya haƙuri, mun san ku, mun gane ko? Eh, yana buƙatar mu ji tsoron Allah. Kamar yadda an ka samu wa'azi, bayani, hadisi, aya a TikTok ka share, a Facebook ka share, a kan status wani ka share, ka comment, kake samun lada. Haka ne duk wani waƙa da za ka share a TikTok ko ka yi maganan banza a TikTok, namban mutanen da suka share double duka zai komo kanka, wallahi. Shi sa mata mu sa hankali. Ki san me kike share a TikTok, ki san me kike share a Facebook, ki san me kike sawa status. Yau ana dokan wazuzzukan da malumma ke yi ana ma juna namban sunan Allah zai hada ya baka ladan su duka ba tare da an rage musu komi a cikin ladansu. Haka kuma ne wanda ya share asirin wani, ka share mugun abu, ka share wani waƙa, ka share wani sirricin wani, ka share wani mugun filim, wallahi.